Suratu Yasin. Suratu Yasin sura ce makkiya, waɗansu malamai suka ce badaniya, amma dai zance da yafi gudana a bakunan malamai makkiya ce. Sannan tana kunshe da ayoyi imma 82 ko 83. Kamar yadda na sha faɗa mana, ana samun kididdiga sabanin kididdigar ayoyi gwargwadon yadda kira'o'i suke canjawa. Mutanen Sham akwai adadin su daban, mutanen Kufa haka, mutanen Makka haka, mutanen Madina haka, kuma dukkanin su kira'o'i ne tabbatattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato sabanin kira'o'i kaman sabanin riwaya ne, riwaya guda biyu uku sa taɓa zuwa kuma dukkan su zama ingantattu, ana iya aiki da su matuƙar sun inganta sun cika sharuɗa. To balantana kuma kira'o'i Qur'ani da ba sai kiyasi a cikin sa ba, dole sai tawaturi. Duk abin da ya zo cikin kira'o'in nan guda 10 kowace mutawatira ce. An gane ko? Suratu Yasin sura makkiya kamar yadda muka faɗa, kuma tana kunshe da ayoyi imma 83 ko 82. Babban abin da surar take nunawa tun daga mabuɗinta da kuma tsakiyarta, tabbatar da gaskiyar manzanni. In ma wani ya karyata manzanni cikin abin da suka isar, to ubangijin da ya turo su ya gaskata su, ya ce su masu gaskiya ne. A jumlace abin da ayar ke nuna, su a surat ke nuna kenan, da kuma nuna yadda ma'abuta gaskiya ke cin nasara, ma'abuta ƙarya kuma su taɓe kuma. Shine takaitaccen darasin da ke ciki. Mai Allah ce.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzil al-azizur rahim.
Ubangiji ta lace bismillahir rahmanir rahim yasin. Wannan harfa guda biyu ya'un da sinun ɗin nan daidai suke da sauran harfan da ake kira al-huruful muqatta'a, waɗanda aka buɗe wani ɓangare na surorin alqur'ani da su, kamar yadda muka sha faɗin su alif lam mim, alif lam mim sad da sauran makamantansu. Babu wanda ya san menene cikakkiyar ma'anar su ya hada su da juna sai Allah. Amma idan an fasa mana su, dukkan mai jin harshen larabci ya san wannan ya'un ce, wancan kuma sinun ne, kuma ya san suna cikin haruffan hijaiya ɗin nan guda 28 waɗanda ake kira huruful mabani, wanda da su ake gina kalmomi, da ɗaiɗaikun kalmomi ne kuma ake gina zance. An fahimta ko? Ubangiji ya ce yasin wal qur'anul hakim. Waɗansu daga cikin malaman salaf suka ce yasin suna ne daga cikin sunayen Allah. To amma hadisi ne wanda yake takaitacce akan ɗaya daga cikin tabi'ai, bai kai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ko da sanadin ya inganta zuwa ga wannan tabi'in, to fa sai in an samu tabbaci daga bakin manzon Allah kafin a tabbatar ma Allah suna ko sifa. Da haka dai mafi kyau mu tafiyar da yasin kamar yadda sauran haruffan suke a sauran surorin da muka bayani. Wal qur'anil hakim, Allah ce ina rantsuwa da alqur'ani wanda ke cike da hikima. Innaka laminal mursalin, lalle kai wallahi kana cikin manzanni. Innaka lalle kai la wallahi laminal mursalina, wato kana cikin manzanni. Jifa Allah ke rantsuwa dan tabbatar da risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala siratin mustaqim, kuma akan tafarki kake madaidaici, inda duk duniya za ta karyata ka, ubangiji dai ya riga ya gaskata ka kuma shine ya turo ka. Da haka karyata wasu ba za ta cutar da kai komai ba, tunda mahallicinka ya gaskata ka. Tanzilal azizir rahim, shi qur'anin nan da kuke gani tanzilu, idan muka ce tanzilu a wannan qira'a sai zanto tanzilul azizir rahim, ay hadha tanzilul azizir rahim. Tanzilu ɗin nan sai zanto khabar ne li mubtada'in mahzufin taqdiruhu, ko kace hadha ko kace huwa, duk abin da kai yayi. Amma idan kace tanzilal azizir rahim, ay unzila alayka ko unzilu alayka tanzilal azizir rahim, ina saukar maka saukakken littafi na al-aziz, wato shine Allah din kansa, sannan kuma ar-rahim bai ubangiji, al-aziz mabuwayi, sannan ar-rahim kuma wanda yake mai jin kai. Wato sai zanto tanzila ɗin nan mafa'ulan bihi ne, ana kaddara fi'ilin da yayi masa nasaba kenan. Sai Allah ya
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
An saukar da littafin akan ka litunzira qauman, dan kai gargaɗi ga waɗansu mutane, ma unzira aba'uhum, waɗanda ba ai gargaɗi ga mahaifansu ba da suka wuce. Mutanen Makka ba taɓa turo musu manzo ba kafin ka.
An turo ka dan kai gargaɗi gare su, fa hum ghafilun, su suna cikin gafala, suna cikin dimuwa. To kila wani ya fake da wannan aya ya ce to ashe ma annabin na mutanen Makka ne kadai. Ubangiji ya faɗa a wani wurin ya ce litunzira ummal qura wa man hawlaha wa tunzira yawmal jam'i la raiba fihi fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Da haka wannan ayar sai a haɗa ta da wancan dan ma'anar ta fito sosai. An turo asalin da'awar ta sauka a Makka, amma wannan baya hana ta game ko ina a duniya. Dan da ce litunzira ummal qura, dan ka gargaɗi uwar alƙaryu gaba ɗaya, uwar garuruka gaba ɗaya, ita ce ina? Makka. Ai lalle ne ta zama uwa, tunda a nan awwalu baitin yake, shine ɗakin Allah. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Tunda nan ne farkon taki, farkon masallaci, farkon kango a ban kasa, shine ɗakin da ke Makka. Daga nan gurin kuma ba wani kango ko wani masallaci da ya biyo baya sai Baitul Maqdis, kamar yadda manzon Allah ya ce shine masallacin Qudus. Sahabbai suka ce shekaru nawa ne tsakanin su? Annabi ce shekara 40. Sai da Ka'aba ta kafu da shekara 40 sannan aka kina Baitul Maqdis. Wato kamar a cikin nan gurin ma mutum zai iya istinbatin fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sauran annabawa. Annabawan da suka gabace shi, musamman annabawan Banu Isra'il, ina ne alƙiblar su? Baitul Maqdis. Manzon Allah ina ne alƙiblar sa? Ka'aba. Ina aka fara sawa? Ka'aba kafin Baitul Maqdis. Ashe shine shugaban su kenan sallallahu alaihi wasallam. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqa al-qawlu, haqiqa zance ya tabbata ya sauka ala aktharihim, a bisa ga mafiya yawansu. Wani zance kenan? Zance na azaba. Walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin. Wato wannan idan an ce kalimatul azab ko an ce alqawlu kadai, duk ana nufin kalmar azaba. To me ake nufi da kalimatul azab? Me ake nufi da alqawl? Shine abin da Allah ya faɗa, la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Lalle sai na cika wutar jahannama da mutane da aljanu gaba ɗaya. To waɗansu daga cikin kafiran Makka ɗin, wannan zance na kalmar azaba ta sauka a kansu, ta sauka a kansu kenan. Da haka ko da kai musu wa'azi sai dai kai dan ka samu lada, amma ba dan su shiri ba. Kamar Allah na labarta manzon Allah waɗansu nau'i daga cikin kafirai wanda kwata kwata ba za su musulunta ba, sun kan gare kenan. Haqqal qawlu ala aktharihim, kalmar azaba ta sauka akan mafiya yawan su, fa hum la yu'minun, su ba za su yi imani ba. Sai ce
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Inna ja'alna fi a'naqihim aghlala, lalle mu mun sanya fi a'naqihim a cikin wuyayensu, wuyoyinsu. Ana yin jam'in wuya a matsayin wuyoyi, to wato da wuya da wuya da wuya ko ba haka ba? Inna ja'alna fi a'naqihim, mun sa a wuyansu aghlalan. Aghlal jam'i ne na ghil, ghil shine mari, kamar yadda muka ce mari kuma shine dukkan madaurin da za a ɗauko kafa a haɗa ta da wuya ko a ɗauko hannu a haɗa da wuya, wannan shine ghillu a larabci. In shi Hausawa suke nufi da mari to mari kenan. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan, lalle mu mun sanya mari a cikin wuyan kowane ɗayan su. Fahiya, su waɗannan hannayensu ɗin, ilal azqani fahum muqmahun, ilal azqani. To sai aka ce fahiya, wannan lamirin fahiya ko dai zanto ya'udu ilal aidi, su hannaye ilal azqani an hada su ne da haɓa, an hada hannu da haɓa, ba haka ba kenan? To haka aka hada aka daure kenan. Fahum muqmahun, sa'ilin nan fahum su kafiran sai suka zanto muqmahuna, wanda aka miƙar da ganin su zuwa sama. Sai wani malami ya ce sai aka bankara su, to amma kuma wannan ba shine bankarawa ba, haka na ji dai a wata fassarar Hausa, haka na duba wani Qur'ani na Hausa, amma dai abin da muqmahuna yake nufi wato mutumin da hannayensa din aka sa ƙarƙashin haɓarsa aka daure aka daga kan, kaga kullun kansa na sama kenan, ba zai yi kasa ba. Wannan wani nau'i kenan na azabtaswa. To amma idan muka ce fahiya ana nufin hannaye, mai abokin zai ce zai iya cewa da mu to yaya za a kawo lamiri bayan ba ambaci hannaye ba cikin ayar, ko ma a nan baya ba inda aka ambaci hannu? Sai muka ce fahiya, wannan lamiri hiya din ne yaudu ila al-aidi. Sai su malaman larabci suka ce An fahimci aidi tunda aka ce algillu, dan an san ba yanda za a ce algillu ba tare da hannu ya shiga ciki ba. Da haka fahiya al'aidi, an gane ko, ilal azqani, an hada su da haɓa an daure tamau. Fahum, a lokacin su kafirin sun zama muqmahuna, an miƙar da ganin su zuwa ga sama, ba sa iya sadda kansu kasan kenan. An gane ko? Waɗansu suka ce fahiya, wato wannan lamirin ya'udu ilal aghlal kenan. Fahiya su waɗannan maridin ilal azqani an hada, to wannan sai ya zama gwaranci kenan, domin duk larabci in an ce mari kowa sai an hada da wuya kenan, to kuma a sake cewa haɓa sai ya zama maimai kenan. Da haka lalle fahiya wancan lamirin ya'udu ila al-aidi al-mafhuma min qawlihi al-aghlal, لأنه لا يأتي ذكر الغل إلا ويصاحبه ذكر الأيدي. Kun bayyana wannan da kyau? To wannan aya mai take nufi? Wannan wani abu ne nau'i na azaba da za a yi wa kafirai ranar tashin kiyama, haka waɗansu malaman tafsiri suka ce. Waɗansu kuma suka ce a'a, an fassara wuyan mutane a nan gurin ana nufin zukatansu, wato su zukatansu, tunda an faɗa a baya an ce kalmar azaba ta sauka a kansu, da haka ba za su yi imani ba. To me yasa ba za su yi imani ba? Saboda Ubangiji ta'ala ya riga ya toshe zukatansu. Sai suka ce abin da ake nufi da anaq a nan gurin zukata, aghlal da aka sa shine murfin zuciya din wanda ke hana imani shiga. An fahimta ko? Haka dai ko da Ibn al-Qayyim cikin at-Tafsir al-Qayyim, Ibn al-Qayyim haka ya fassara. Allahu a'lam bi muradihi. Mu dai mun fahimci larabcin ayar cewa dai an daure, ko ba haka ba? Kuma lalle daure kuwa nau'i ne na azaba. To amma zai iya zantowa bit talazu, tunda duk wanda aka yi wancan daurin da can an hana shi imani kenan kafin a zo a yi masa wannan daurin, ko ba haka ba? Haka kuma duk wanda aka hana imani to daga ƙarshe wannan daurin zai zo kenan. Sannan ashe lafazin imma ya kasance bit talazu, imma ya kasance bin nas da ya dullu alal azab ta kowane irin hali. Waja'alna min bayni aydihim saddan, mun riga mun sanya wato toshiya ta gaban su, wa min khalfihim saddan, mun sanya toshiya ta bayan su, wato murfi ta gaba ta baya. Fa agashaynahum, sai muka lulluɓe idanunsu, muka lulluɓe gannansu, fa hum la yubsirun, su ba za su taba ganin gaskiya ba gani na karɓa. Duk dai wannan nau'i ne dai na wadancan kafiran waɗanda Allah ya ce innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim, innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Haka dai duk su ne aka maimaita cikin Alqur'ani. Fa aghshaynahum, sai muka lulluɓe gannan su, fa hum la yubsiruna, da dai ba za su taba ganin gaskiya ba gani irin na karɓa. Sai kuma ce
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Wa sawa'un alaihim, daidai ne akan su, a anzartahum, shin ka gargade su, am lam tunzirhum, ko baka yi musu gargaɗi ba, la yu'minun, su dai ba za su yi imani ba. Wato shi kullum Ibn al-Qayyim abin da yake cewa, ita aya in ta zo, in kana so ka morewa fassaranta daidai, to ka kalli me yake kafin ta ko me ya biyo bayan ta, domin siyaqul kalam yuhaddidu al-ma'na al-matlub min al-aya, yuhaddidu al-ma'na al-matlub min al-aya. In ka lura da yadda siyaqin yake, ya ce duk zaka lura cewa ba maganar kiyama ake, magana ce ta duniya. Dan haka shi ya fassara ma'ana a can gurin su ne zukata, kuma cewa an rufe su ne ta yadda imani ba zai shiga ba. Yace da aka yi wannan shi yasa ma aka ce kuma waja'alna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan, sai aka ce fa aghshaynahum, kamar can aka ce khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Yace tunda an kawo maganar gishawa a nan gurin, gishawa akan ido take, to wancan gillidin gillul qulub ne, la gillul aidi wal a'naq. Kun fahimci wannan da kyau? Kaga ko wannan hujja ce mai ƙarfi ƙwarai da gaske, lanna siyaq al aya yadullu ala zalik. Wa sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sai kuma ce
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Allah ce inna ma tunziru, sani dai kadai wanda kake wa gargaɗi, manitta ba azzikira, wanda yake biyayya ga Alqur'ani, shi ke cin moriyar gargaɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan mutumin da ya imani da Qur'ani, hakikanin imani da shi, To shi da an ce annabi ya ce ayi kaza sai yi, annabi ya ce a bar kaza kuma sai ya bari, annabi yayi kaza sai ya ƙoƙarin koyi da shi. Bai tabbata ba cewa annabi yayi kaza ko yayi shekara 100 na yi sai ya daina. Yau me amfanin ka ya abin da baka yi koyi da annabi ba? Innama tunziru, wanda zaka yi wa gargaɗi ya ci moriyan gargaɗi, man ittaba zikra, shine wanda yake biyayya ga alqur'ani, wa khashiya ar-rahman bil ghaib, kuma yaji tsoron Allah a fake inda Allah baya ganin sa. Fa bashirhu bi magfiratin, irin wannan kai masa bishara da wata gafara ta musamman, wa ajrin karim, da kuma lada mai girma. Allah ce inna nahnu nuhyil mauta, lalle mu ne muke rayar da matattu, wa naktubu ma qaddamu, kuma muke rubuce abin da suka gabatar na ayyuka, wa atharahum, ko muke rubuce atharahum, sawayensu. An gane ku? Wa kulla shay'in, kuma kowane irin abu da kake ji da gani, ahsaynahu, mun kiyaye shi a rubuce cif, fi imamin mubin, cikin wani littafi mabayyani. An gane ku? Ubangiji shi ke rayar da matattu bayan mutuwarsu, sannan naktu ma qaddamu, mu muke rubuce abin da suka yi. Wannan rubutawa da Allah ce ai ba shi ke rubutawa ba, mala'iku za su rubuta. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Amma sai Allah ce naktubu, muna rubutawa dan shi ya umarni. Kamar ya ce laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya bi ghairi haqq wa naqulu dhuqu azab al-hariq. Abin nufi mala'iku za su rubuta ma qaddamu, duk abin da mutane suka gabatar kenan. Wa atharahum, wajen asar sun yi fassara biyu. Waɗansu suka ce abin da ake nufi da asar a nan gurin shine dukkan abin da mutum ya mutu ya bari na ayyukan alkhairi. Ya gina rijiya, ya gina makarantar islamiyya, ya gina masallaci, ya haka rijiya ana amfanuwa da ruwa, ya yi bohol a wata unguwa, ya haka musu bohol don talaka su samu ruwan sha da azumi, ya yi hanya a inda babu hanya, ya kwashe shara da take damun mutane a gari, Allah ba shi halin da zai raba su da sharan don su zauna su ma su yaƙi iska mai daɗi. Duk wannan menene? Duk yana cikin asar, sawunka da ka tafi ka bari dan aiki da ka bari sai sawunka. To Allah ya ce muna rubutawa, za mu musu sakamakon ranar tashin kiyama. Wa asar, to an ware shi daban tare cewa zai shiga cikin faɗin wa naktu ma qaddamu, ko ba haka ba? Amma sai aka ware shi daban dan muhimmancin sa, dan a kwadaitar da mutane yin sa. Yin sadaka jariya wani abin da koda bayan ka mutu za a rinka amfanuwa da shi, koda bayan rayuwarka ana cin moriyarsa. An gane ko? To wannan yana cikin asar. Waɗansu malaman suka fassara asar shine takun mutane da suke zuwa masallaci. Wannan kuma suna da hadisi cikin Bukhari, suna da shi kuma cikin Muslim. Banu Salima, wata kabilar Larabawa, suka ce za su taso daga unguwarsu, ga waɗansu fulotai a kusa da wajen dab da masallacin manzon Allah, su dawo nan don su rinka halartar sallar jami'i akan kai. Sai manzon Allah ce da su makanakum tuktab lakum atharukum, makanakum tuktab lakum atharukum, atharukum. Makanakum ɗin nan alal ihra, ma'ana ilzamu makanakum, ku lizinci inda kuke, tuktab lakum atharukum, takun da kuke zuwa masallaci ma sai a rubuta muku ladan su. Shi yasa wanda yake zuwa jam'i daga nesa ya tako ya zo, ai yafi wanda yake kusa wato samun lada da yawa. Dan kowane tako da zai kamar da hadisi ya tabbata, kowane tako ɗaya za a ɗaukaka darajanka a shafe ma kuskurenka. Duk tako ɗaya fa, in ka daga kafar dama a ɗaukaka darajanka da lada, a rage kuskurenka kuma da ka taɓa yi. In ka ɗago ta hagu haka har ka zo masallaci, haka al'amarin ke tafiya. Makanakum tuktab lakum atharukum, kenan naktubu ma qaddamu, muna rubuta abin da suka gabatar na aikin alkhairi, wa atharahum, da sawayensu da takun da suke zuwa ga masallaci. Wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, kowane irin abu mun iyakance cikin imamin, cikin wani littafi mubinin wanda yake mabayyani. To wanne ne imamin mubin a nan gurin? Waɗansu malamai suka ce shine lauhul mahfuz, waɗansu malamai suka ce a'a, ba fa lauhul mahfuz ake nufi ba nan gurin. Abinda ake nufi da shi shine littafin da ya shafi ayyukan kowa ranar tashin kiyama, wanda za a ba mutum a ce da shi iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. An gane ko? Kuma da shi za a kirayi mutum ranar tashin kiyama, yawma nad'u kullu unasin bi imamihim, shine wannan littafin. Ko da ke waɗansu masu fassara sun ce imamihim shine nabiyihim, waɗansu sun fassara imamihim shine littafin kowa na aikinsa. An gane ko? To a taƙaice ma in lauhul mahfuz ne ya ƙunshi dukkan ayyukan mu ai, tunda duk abin da za mu yi a duniya yana cikin lauhul mahfuz tun kafin mu.
In ma kuma littafin ayyukan kowane mutum ne, wanda ma mala'iku na rubuta kuma za a ba mutum. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. Sai aya ta gaba.
واضرب لهم مثلا أصحاب واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Ubangiji ce wadrib lahum mathalan, ka buga musu wani misali, misalin da ya shafi ashabal qarya, ma'abuta wata alƙarya da aka taɓa yi a da. Wata alƙarya ce wannan? Malaman tafsiri sun yi ta kaiwa su komo, galibin zancen su suka ce Antakiya, garin Antakiya a can cikin ƙasar Taki a yau, wato Sham kenan, da duk faɗin Sham ya game can gurin. Suka ce garin Antakiya can ake nufi da wannan alƙarya din, amma wannan fa bai tabbata ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ijtihadi ne da lalibai cikin abin da aka koya daga wurin ahlul kitab, cikin abin da shari'a ta yi izini, wanda ƙaryarsa bata fito sarari ba. Amma dai zance mafi inganci wata alƙarya ce koyayya, ba Allah bai bayyana sunanta ba, manzon Allah ma bai bayyana sunanta ba. Kun gane da kyau? Ko dai buga masa labarin wata alƙarya, ba lalle ba ne baka san wani gari ne ko su wane ne ko ya sunan manzon da ya je. Ka lura me ya gudana tsakanin manzon da wanda aka tura dan ka ɗauki darasi. Kamar yadda Allah ce inna balawnahum kama balawna ashabal jannati. Su waye ashabal janna din? Me sunan su? Qur'ani bai bayyana ba, hadisi manzo Allah bai bayyana ba. Ba lalle ba ne baka san su wane ne, ya sunan mahaifinsu, su nawa ne, bakwai ne, takwas ne, tara ne, a wata ƙasa ne, a wani gari, a wani zamani. Wannan ba shine muhimmanci ba. Ka karanta kissar sun zama marowata dan kar ka zama marowaci, shi kawai ake so ka gane. Amma ka gane sunan su wannan ba shine abin da Qur'ani yake damuwa da shi ba. Kullum alqasasul qur'aniyya ko alqisasul qur'aniyya innama tahtammu bi janibil ibra, wato ɓangaren wa'azi da ɗaukan izina shine kissoshin alqur'ani suka fi mayar da hankali akai. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadisan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Ibra haka Allah ce laqad kana fi qasasihim ibra. To ana ke ɗaukan wa'azi a aikin mutum ko a sunansa? Shi yasa Qur'ani ba ruwan shi da bayar da sunaye, illa nadiran zai kawo kissa ya tsaya ya shagaltu wajen ba da sunayen mutane. Kissar kawai za a baka labarin. Kun gane da kyau? Dan haka dai Allah ce wadrib lahum masalan ashabal qarya, buga musu labarin wata alƙarya, mutanen misalin mutanen wata alƙarya, iz ja'a al-mursalun, yayin da manzanni suka zo musu suka yi musu wa'azi. Iz arsalna ilaihim ithnaini, tuna musu labarin wannan kissa lokacin da muka aiko da manzanni guda biyu zuwa ga wannan gari. Fakazzabuhuma, sai suka karyata su. Fa'azzazna bi thalithin, a wata qira'a fa'azzazna, wato sai muka karfafi su guda biyun bi thalithin da wani manzo na uku. Faqalu, suka taru su uku nan suka ce da mutanensu, inna ilaikum mursalun, mu fa an turo mu ne dan mu zama manzanni zuwa gare ku. To waɗannan manzanni su ma Allah bai bayyana da sunan su ba, haka manzan Allah bai bayyana ba cikin hadisi. Amma in ka duba cikin waɗansu littattafan tafsiri da sira, sai a ce ɗaya daga cikin su shine Shamun, na biyun su kuma shine wane ne, da dai wani Bulus ba a ciki. To kaga dai mu dai kama a Qur'anance babu wani a ce da Bulus a ciki, duk wannan Isra'iliya ce. Allah bai so ya bayyana mana sunayen su ba. Manzanni ne guda uku sun zo sun ce inna ilaikum mursalun, mu manzanni ne zuwa gare ku, suka ce da mutanen su.
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما البلاغ المبين.
Qalu, sai su mutanen su suka ce da su, ma antum illa basharun misluna, ba komai kuke ba face ƴan adam makamantan mu, ko mutane ne, dan me za a turo mana manzanni mutane? In antum illa takzibun. Aw ma anzala ar-rahmanu min shay, da dai Ubangiji mai rahama bai saukar da wani abu ba. In antum illa takzibun, ba abin da kuke sai ƙarya kawai. Haka suka faɗa waɗannan manzanni. Banda taurin kai da guda biyu suka zo muku yadda ba Allah ya kara turo na uku duk su zo su faɗa, amma ku yi ƙarfin halin faɗin wannan zance. Wa ma anzala ar-rahmanu min shay, Allah bai taɓa saukar da wani abu ba a da can da yanzu har kuma nan gaba ma ba zai saukar ba. Shine ba abin da suke nufi. In antum illa takzibun, ba abin da kuke face ƙarya, haka suka ce musu. Kalu, sai manzannin suka ce, rabbuna ya alam, Ubangijinmu ya sani, inna ilaikum lamursalun, lalle mu ya zuwa gare ku manzanni ne, tabbas wallahi manzannin Allah ne zuwa gare ku. Wa ma alaina illa al-balagul mubin, ba abin da ke kanmu face dai isarwa mabayyaniya. Haka waɗannan manzanni suka faɗa. Kuma wani abu da zai ƙara wayar ma da kai game da cewa Allah bai ambaci sunansu ba, manzon Allah da kansa waɗanda Allah so ya ambaci sunansu gare shi ya faɗa masa, in ma ta fuskar wahayin Qur'ani ko ta fuskar wahayin ne hadisi. Waɗanda bai so ya faɗa ba sai ba da kissarsu a jumlaci bai faɗa ba. Dan haka yake cewa a daga cikin manzanni da muka turo muka, minhum man qasasna alayk, cikin manzannin da muka turo a ban kasa cikin su akwai wanda muka baka labarin su, wa minhum man lam naqasus alayk, daga cikin su akwai wanda ban baka labarin su ba. Akwai kuma wanda an baka labari ko ba sanar da kai suna ba, tunda annabi kansa bai gane suna ba, ta yaya kuma ka zaka ce dole sai ka gane kissar? Kawai zaka fahimci me ke ciki. Sai kuma
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم.
Kalu, waɗannan mutanen gari suka ce, inna tatayyarna bikum, mu fa mun canfa ku, yanzu zuwan ku ne ma sa yake mana fari. Tun da kuka fara wannan da'awar taku kun kawo sabon addini, kuma shikenan sai muka fara samun matsala cikin harkokin rayuwa ne da gobe. Shine tatayyarna bikum, mun canfa ku. Daga wato at-tiyara ne, at-tiyara kuma shine wato canfa tsuntsaye, kamar yadda muka faɗa dai a wadansu darussa na baya in ba ku manta ba. La in lam tantahu, in ba ku daina abin da kuke ba, lanarjumannakum, wallahi za mu jefe ku. In ma jefewa da duwatsu kamar yadda waɗansu malaman tafsiri suka bayyana, in ma kuma jefewa ta hanyar yi muku ƙarya, mu siffanta ku da munanan kalmomi, mu sa muku sunaye na banza da za a riƙa kiran ku da su a gari. Shi ne lanarjumannakum wala yamassannakum minna azabun alim, lalle wata azaba mai radadi za ta shafe ku daga wurin mu in ba ku daina wannan wa'azin ba. Kullum duk wanda yake cewa ka daina naka to bai da gaskiya. Ya faɗa mana, kai ka faɗa nashi, shi ya faɗa nashi, shine gaskiya. Amma ya ce ka daina naka ko kar ku sauraruwa ne, wallahi bai da gaskiya. Mu yanzu duk dan bid'a ne zan so a sashi a talabijin yayi magana dan ya faɗi bid'a sa, mu ko mu faɗi sunnar Manzon Allah, su kuma sauran yan kallo sai su ne sai a bar musu hukunci, da haka sai a gane. Amma idan yanzu wallahi na tabbatar akwai yan bid'a da za a ce musu ko ku daina shi ma ya daina, za su yadda. Saboda idan aka yi shiru gafiya za ta tsira da na bakinta, sauran da suke saura duk za su danne su, ba za su fita ba. Amma in za a ce a ce wannan ya ce wannan ya ce, to kai zai waye a dai juru zuwa rafi, ko ba haka ba? Dan yau an je ba samu ruwa ba, gobe ba sai a samu ba. To shi yasa duk wanda ke cewa kar a saurari ruwa ne, kar ku ji kaza, kar ku ji kaza, to ba ya da gaskiya. Yau ka faɗa mana shi ma ya faɗa. Illa iyaka wanda yake son gaskiya ya gani ina aka sun faɗa masa gaskiya a qur'anance, a hadisance, wanda kuma yake ganin kwatance shine kwatance haka. Kaga ba gaskiya da wani misali da labaran da yanzu wanda ka kasa gane ina aka nufa da gaskiya da sauransu. To kaga wannan kuma sai ka ga mutum ya shiga wani abu daban. Kamar can wani malami ne da ya tashi tun a Kaduna ko a ina ne yake ta magana cewa ai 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 su masu cewa a daina bid'a ba su gane ba ne ba. Ai in aka ce bid'a shine abin da annabi bai ba, to sai su daina hawa mota, su daina shiga jirgi, su daina sa babban riga. Wai idan suka yi wannan ai duk bid'a ne, duk annabi bai ba. To kaga a nan gurin sai waɗanda suke su yi karatu ba su ce lalle kan biri yayi kama da mutum, annabi bai sa babban riga ba, annabi bai sa zanna bukar ba, annabi bai sa gara ba, annabi bai sa agogo ba. Eh to wato kenan ashe abubuwan suna da yawa. To a nan gurin kaga idan har kai da waɗannan bid'a ne ka yadda annabi bai yi ba kuma sun ansa sunan bid'a, yanzu kenan bid'o'in naka sun karu da yawa bayan na addini kuma gashi hadda na babbar riga, ashe ba ragewa kai ba.
Yanzu kai ka fitar da su daga bid'a shine zaman lafiyar ka, ko ba haka ba? Amma in ka sa su a bid'a to kuma ka shiga cikin ka shiga hankalinka, hankalinka ya tashi kenan. To amma mu dan mu samu ladan ka mu rage ma adadin bid'o'in da kake, sai mu ce wannan ba bid'a ba ne. Dan ita bid'a tana shiga cikin addini ne. Al'amuran rayuwa daban, al'amuran addini daban. Sa riga, hawa mota, shiga jirgi, yin passport, duk waɗannan al'amura ne na rayuwa. Yanzu wanda da a ce mutum zai mutu a duniya har ya mutu bai taɓa yin passport ba, bai taɓa hawa jirgi ba, bai taɓa shiga mota ba, idan ya je Allah zai tambaye shi dan me baka hawa ba? Ba zai tambaye shi ba, saboda wannan jirgin rayuwa ne. Amma dukkan wanda ya mutu bai taɓa yin istighfari ba, bai taɓa zikiri ba, bai taɓa hailala ba, bai taɓa sallah ba, bai taɓa azumi ba, za a tambaye shi ko ba za a tambaye shi ba? Ashe wancan al'amura ne na rayuwa, wanda wannan dama annabi ba ya zo ba ne da ya koya mutane al'amuran rayuwa, ya zo da ya koya mutane ne al'amuran addini, ibadat ba adat ba. Shi yasa lokacin da sahabbai suka zo suka ce ma annabi za su yi kilili na dabino, abin da ake kira at-ta'bir, yu'abbiruna an-nakhil, ta'bir kilili na dabino. Idan yayi huda sai a ɗauki irin, sai a huda wannan hudar, sai a sa a ciki, sai a kulle, sai ya fitar da yaya. Sai annabi ce ina ganin ba zai yi amfani ba, me amfanin sa? Sai sahabbai suka yi murmushi, saboda su mutanen Madina ne suna da gonakin dabino. Annabi hijira daga Makka, ba a noma a Makka. Saboda haka sai ba da labarin iyakacin sanin, sai ce wannan ai ba wani amfani da zai yi. Sai suka ce haba manzo Allah, shekara nawa duk muna yi yana amfani. Sai ce haka ne ko? Suka ce eh. Ce antum a'lamu minni bi shu'uni dunyakum, kun fi ni sanin al'amuran duniya ku, guje ku yi kayan ku. Amma da addini ne fa, annabi ya ce kasi ya za su sai su yi musu. Sai al'amuran duniya da al'amuran addini daban. Saboda haka duk wanda kaga ya ce wai jirgi, mota, abin wallahi rudin ƙwaƙwalwa yake fama da shi, rudin ƙwaƙwalwa. Ka gane ko? Saboda menene? Idan ka duba littafin al-I'tisam na Imam Shatibi, babban malamin Malikiya, ya fassara bid'a. Menene definition din bid'a? In baka sani ba duba littafin al-I'tisam na Imam Shatibi, ɗaya daga cikin dukkan malaman mazhabar Malikiya, cewa yi abin da ake kira da bid'a tariqatun fid dini mukhtara'atun yuqsadu bisuluki biha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud lillahi ta'ala. Tariqatun fid dini mukhtara'atun yuqsadu bisuluki biha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud lillahi ta'ala. A ɗauko littafin muna da aka ce me bid'a, ya ce tariqatun fid dini, wata hanya ce a addinance. Me kenan? Kaga wanda al'amuran rayuwa ke mukhtara'a, wadda aka kago lokacin annabi babu ita, aka kago ta cikin addini. Yuqsadu bisuluki biha, abin da ake nufi da ita al-mubalaghatu fi ta'abbud, shine zurfafawa cikin lamarin ibada. Duk masu wannan zikirin da carbi mai ladane mai suke nufi? Ba zurfafawa ba? Haka suke nufi. To amma mai babban riga ya ce maka wata ibada yake yi, wanda ya hau jirgi ya ce maka wata ibada yake yi, ya ce wannan ita ce bid'a. Shehu Usman ibn Fodiyo a cikin littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a, shi da ya tashi definition din bid'a sai ce ihdasu shay'in fid din ko ihdasu amrin fid din yusbihu an yakuna minhu wa laysa minhu. Yace kagar da wani abu cikin addini, ba wai cikin rayuwa ba. Yusbihu an yakuna minhu, in ka gani yayi kama da addini amma wa laysa minhu, amma ba addinin ba ne ba, saboda ya saba koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu wannan littattafai guda biyu dan Allah ba sun yi shi mutum ba, in bai ishe shi ba ya je duba littafin Al-Ba'ith ala Inkar al-Bid'i wal Hawadith na Imam Abu Shama, ya duba littafin Al-Bid'a na Ibn Waddah al-Maliki, ya duba littafin muka yi ne ka bi sunna. Addini ba kirkira a cikin sa, amma duniya fa kirkira. Shi yasa kullum teloli sai su kirkira sababbin dinki, ko ba ma ce musu haramun ne. Kullum masu ɗinkin hula su yi kirkirar sababbin huluna. Da can wajen 1970s da ne sun yi rikicin Angola, yanzu kuma a kwanan nan akwai hula PTF, akwai ta zarfi, akwai wace wace, duk ba haka ba ne ba. Wannan menene? Kirkira. To wannan so ake dan ƙwaƙwalwa ta ci gaba, kar turawa su kere mu. Wannan so ake yi kirkira a fuskar duniya, amma a fuskar addini mu tsaya inda annabi ya tsaya. To su yan bid'a kuma so suke yi su ce ga wannan ya halatta don su shiga cikin addini kuma su yi kirkira. To muku kaga bakin mu dai ba zai shiru ba, in ba haka ba. Qalu inna tatayyarna bikum, suka ce mu fa mun canfa ku, la in lam tantahu lanarjumannakum, in har ba ku daina abin da kuke ba wallahi za mu jefe ku.
Wala yamassannakum minna azabun alim, kuma azaba mai radadi za ta shafe ku daga gare mu. Sai suka
قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Kalu, sai suka ce da su ta'irukum ma'akum, canfa canfan ku ta shafa, ma'ana abin da kuke yi ne na ayyukan ku munana shine ko ga abin da kuke zaton mu muka jawo ya faɗa kanku. A in zukirtum, shin ba riga an muku gargaɗi ba amma ba ku ji ba? Bal antum qaumun musrifun. Shin ko da an muku gargaɗi sai ku ce kawai canfi, to sai ku canfa gargaɗin cewa in wata musiba ta shafe ku mai gargaɗi ne ya ja muku? Bal antum qaumun musrifun, bari ku mutane ne waɗanda suke musrifuna, wato masu ƙetare iyakar Ubangiji ta Allah. Sai Allah ce:
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
Waja'a min aqsal Madinati, sai ga wani mutum ya zo can nesa da gari, daga can unguwa da ke ƙarshen gari. Rajulun, wani mutum ya zo, yas'a, yana gaggawa. Kala, ya zo ya samu waɗannan mutane ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, ittabi'ul mursalin, ku bi manzannin Allah da aka turo zuwa gare ku. Wannan mutum ma waɗansu suna fassara shi ne Habibun Najjar, shi ma dai ba ruwaya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ittabi'u man la yas'alukum ajran, ku bi wanda bai zai tambaye ku wani lada ko haraji da zai dora muku kan abin da yake koyar da ku ba. Wa hum muhtadun, su masu shiryarwa ne kuma shiryayyu ne su masu shiryarwa. Ma'ana yana jan hankalin mutane su bi manzanni. Wallahi tallahi babu wanda zai rabauta a duniya in ba wanda ya biyayya ga manzon zamanin sa ba. Da can kaga abin da yake cewa ya kauni, ya ku mutane na, ittabi'ul mursalin, ya ce cikin kilo su bi manzon zamanin su. Ittabi'u man la yas'alukum ajran, ku bi wanda ba zai tambaye ku haraji ba, ku bi wanda ba zai tambaye ku albashi ba. Gaskiyar yake so ku fahimta, in ya so kar ma ku san shi. Fa hum muhtadun, su masu shirya suwa ne. Sai ce
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين.
Ishe da su wa maliya la a'budu allazi fatarani, wa me ya shafe ni da ba zan bauta wa wanda ya kage halitta ta ba, shine Allah. Wa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi za a maishe ku gaba ɗayan ku. A attakhidhu min dunihi alaha, yanzu so kuke in riki waɗansu alloli ba Allah ba, in riki waɗansu ababen bauta ba Allah ba. In yuriduni rahmanu bi durrin, idan fa Ubangiji ya nufaci wata cuta ta sauka kan dan adam, la tughni anni shafa'atuhum shay'an, ceton waɗanda kuke riya cewa za su cece ku ba zai wadatar da ni komai ba, wala yunkizuna, kuma ba sai sun tsamar da ni ba. Da haka ku ƙyale ni in ba Allah, ku kuma ku je ku bi gumaka ko kishiyoyin da kuka sanya ma Allah in har kuna tsammanin za su fice ku. Inni, ni lallai idan in har na bi taku na daka taku, lafi dalalin mubin, na zama cikin bata mabayyana. Gaskiya ta bayyana gare ni, dan mai dan kun fi ni yawa ni kaɗai sai in yi taurin kai. Ma'ana kaga wannan shi kaɗai ga wannan manzannin a zahiri dai yadda nassin Qur'ani ya nuna mana kenan, gari guda daga manzannin guda uku sai mutum ɗaya ya zo yi imani da su, ga shi na cewa mutane gargaɗi. Wannan bai nuna a ce tunda su ƴan kaɗan ne ba su da gaskiya ba. Duk wanda kaga yana gane gaskiya ta fuskar yawa to bai san gaskiya ba. Alhaqqu la yu'rafu bi kathrati alfa'ilin almutamassikin wa innama yu'rafu alhaqqu bi adillatin shar'iyya. Ana gane gaskiya ne ta hanyar dalilai na shari'a. In ba haka ba, an turo wani annabi tare da shi mutum ɗaya, an turo wani annabi tare da shi mutum biyu, an turo wani annabi wa laysa ma'ahu ahad. Ba hadisin yana cikin Muslim ba, kuma Imam Nawawi ya kawo su cikin Riyadus Salihin. Ashe kai abin da ake so ka gane dalilin da wani yake bani da wanda yake bani, in gwada in gano ina gaskiya take. Amma ba cewa wane ne yafi yawan shekaru, wane ne suka fi yawa ba, wane ne yake fi mabiya ba, waye yafi kaza ba, duk wannan ba shine magana ba. A'a, ina dalilin shari'a ɗaya yake a baka shi. Shi kuma dalili duk malaman usulul fiqh sun yadda Dalili wanda zai zama dalili a shari'a shine Qur'ani, nassin hadisi ingantacce, sai ijma'i. Kiyasi ne aka samu yan mazhaban zahiriya sun saba, amma jumhur suna tare da shi. Dan haka waɗannan su ne adilla at-tashri'iyya al-muttafaq alaiha: kitabullah, sunnatu rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, al-ijma', al-qiyas. Duk wanda ya kawo abu ce wannan mustahabi ne ai, wannan yana da kyau ai, wannan falala ce ai, sai ka ce shin a qur'anancen ko a hadisance ko a ijma'ance ko a kiyasance, ya tabbatar maka ɗaya daga ciki. Kaga Qur'ani, hadisi, waɗannan su ne ibadat suke tabbata da su. In kaga an zo ijma'i, to wani abu ne wanda yake ya shafi kuma mu'amala, cewa abu kaza ya halatta a ci ko bai halatta a ci ba. Haka in an zo kiyasi, dole za a yi kiyasin, ba a cikin ibadoji ake kiyasi ba, sai cikin halal ko ne ko haram. Dan saboda kanka ya waye a nan gurin, dan kar wani ya ɗauko wata bid'a yayi kiyasin ta akan wata sunna ta annabi, yace to ai kiyasi hujja ne, sai ka ce kiyasi baya shiga cikin ibadat, domin al-aslu fil ibadati at-tawaqquf. Ka'ida fiqhiyya, dukkan duniyar malaman fiqh sun yarda da ita, al-aslu fil ibadati at-tawaqquf. Asali cikin duk abu na ibada ka taka birki, kar ka fara hatta yarda dalil, har sai dalili ya gangaro daga Allah ko daga manzansa kafin ka fara. Amma ka zo ka yi shekara 10 kana abu, ka shekara 20, sai yara suka ce hatu burhanakum in kuntum sadiqin, kaga sai kai fada. Kamata ka rufa kanka asiri ka dawo kan gaskiya. Amma shekara 20 ana buje ne da shi daidai. Shi yasa aka ce nemi dalili tun kafin ka mayar da abin aqida, dai in ka mayar da shi ya zama aqida, to in ba dalili a kai fa da wuya ka iya cire shi. Kuma ka karantar da wani, ka faɗa wa wani, ka sanar da wani, yanzu kunya kake ji ka dawo ka ce abin da su wani suka faɗa fa gaskiya ne, dan kar wai ɗaliban ka su ce a to kaga to da in da gaskiya ne me yasa baka faɗa mana ba? Wallahi ya fi rufin asiri ka ce da Allah bai mun gaman katar da in faɗa ba sai yanzu. Shikenan, illa ya ka ce fushin kwana ɗaya. In suna son gaskiya su dawo, in ba sa son gaskiya sai Allah ya canja ma da waɗansu wanda suka fi su. Amma in ka tsaya kana ƙoƙarin ka rirrike su, ka rirrike su, dole dai su dai sai duk sai dai wanda ya shekara 60 zuwa abin da ya sama zai tsaya. Amma dukkan yaro dan shekara 17 zuwa 30, 40, duk kasa da 40 ba wanda zai saurare ka. Ba haka ba ne ba? Su kuma wancan kara suke ma a zuci, ba sa tare da kai, wallahi kara suke maka. Irin dai a raka gawa dai zuwa kabarinta shine kawai, wallahi tallahi ba wani kara ce kawai, wallahi kara ce. To amma matasa tun da su ba za su yi kara ba, dole su fito su ce wallahi sunnar Manzon Allah muke so. Ka sani fa da fa shekara 10 ko nawa da suka wuce, mutum mafarki zai yi fito ne da mafarkin sa addini, ko ba haka ba? To amma da malaman sunna suka fara, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Allah ji kansa da gafara ya fara a nan Maiduguri, Malam Abba Aji, ba abin da ba a yi ba, a ce kaza, a ce kaza, aka fara, aka zo matasa duk aka fara. Bai ke faruwa yanzu? Yanzu dole mutum ba zai ba da mafarkin sa fa, dole shi ma sai dai ya ce annabi ya ce. Wallahi ko dole ya rafa ya ce annabi ya ce, in baya jin tsoron Allah ya kawo abin da annabi ya ce bai ce ya ce. Mu kun mu ce ba haka ba ne, ba haka ba ne. Amma da mafarkin mutane ma zama addini, dan Allah mafarkin mutane kuma ba sa son a koyi addini, ba sa karantar da kowa addini sai ƴaƴansu, kuma suna karantar da ƴaƴansu ba dan su yi aiki da su ba, dan su mulke ku. Ba wani shehin dariƙa irin nan na kalubalanci shehunan dariƙa, a nuna mun shehun dariƙan da ya kafa dan wani ba ɗansa ba. Ba wani muridinsa. Za ka yi shekara 20 kana bauta, ka yi zikiri, ka riƙe carbin, ka sa lada nan, ka yi menene, ko ba ka ba ne ba? Amma babu yanda za a yi ka zama halifansa, wallahi kuwa. Kana ji kana gani ɗansa da aka haifa a gabanka, kila lokacin da aka ba shi sadakar mahaifiyarsa, mahaifiyar yaron, ku kuka je kuka kawo wuta, kuka rinka mata wanke wanke, kuka rinka mata wanki, har aka haifi yaron, ku katse masa majina, ku yi menene. Amma da yaron ya girma ya zama saurayi, sai ya zanto kuma yanzu shine shehun ku mai jiran gado kenan kafin baban sai mutu. Ku kuma kuna nan muridai, duk kun tsufa kun yi tukuk tukuk da kuna muridanci. Dan girman Allah, ko karan mota ka fara tun kana saurayi har kai shekara 60 a ce baka zama direba ba, dan Allah ko riba ciki? Yaya direbobi za su bi ku adalci? Ba direban da zai daka ta masa karan mota shekara 60 wallahi, ko yaya zai koya ba. To amma waɗannan mutanen ba za su yadda baka iya ba, sai dai ƴaƴansu. Kai sai dai a ce ga zikiri ga falala, ɗansa kuma shi za a ba karatu, dole ga shi ne zai gaje shi. Abinda duk galibin su haka suke. To amma malamin sunna so ke kowa ya iya, amma su kuma sai ke kare ce kar a iya. Yanzu ne fata na wata rana a samu Daga cikin haifaffun yan nan cikin Maiduguri waɗanda za su tsaya su yi tafsirin ko da Hausan ko da Kanurin ko da menene, ɗan adadin ya isa, shike na son yi tafiya ta sani. Bayan mutum ya zo mana don ya kafa wani abu, inda ina son in dawo Maiduguri, ni ba ɗan Najeriya bane ba, akwai abin da zai bakanta musu ne sama da in dawo? Ba abin da zai bakanta musu sama da su an ce Jafar ya dawo. To amma ba wannan ne manufar ba, a fahimci addini shine manufar. Kuma wannan ana kan hanya, gara ma ku gyara tun da wuri. Yanzu daga lokacin da aka fara daura ɗin nan da Alhaji Muhammad Indimi Allah saka masa nasiri ya gayyato Larabawa daga Madina, aka zo aka fara daura, yau shekara 4 ko 5 ana yi a jere a nan cibiyar Maiduguri, tsakanin 'yan Yobe da 'yan Maiduguri da 'yan Borno da 'yan Adamawa da 'yan Taraba, an ɗauki mutane zuwa jami'ar Madina saboda mutum 50. A kowace shekara cikin shekaru 5 ɗin Allah kalla ɗauki mutum 10. In an ɗauka kaɗan a ɗauka ko 9 ko wani makamancin haka, amma dai wannan shi ne abin da aka fi yawan ɗauka, 10. Yanzu 'yan Maiduguri, 'yan cikin Borno da 'yan Yobe, 'yan asalin Borno da Yobe da suke can gurin, Allah kalla za su kai mutum 15 zuwa 17 zuwa 18. To dandan zuwa shekara 1 2 kuma za su fara fitowa. Kaga sojoji sun karu kenan. Kaga gara mutum ya gyara nashi tun yanzu. Dan waɗancan samarin in suka zo ba za su ba hankali ba yadda nake bi. Ni na taɓa yin zafi yan banda bana. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. Yace inni idan lafi dalalin mubin. Sai ce me?
إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
Ubangiji ya ce ya ci gaba da bada labarin bayanin wancan bawan Allah, ya ce inni amantu bi rabbikum, ni fa na imani da ubangijin ku da ya halice ku, fasma'uni, ku saurare ni. Kila sai aka ce udkhulil janna, wato aka masa bishara da gidan aljanna, je ka shiga aljanna kai tsaye. Qala sai ce ya laita qaumi ya alamu, ina ma mutane na sun san irin wannan tagomashi da ubangiji ya mun, bima gafar li rabbi, ina ma sun san abin da ubangiji ya mun na gafarta mun, waja'alani min al-mukramin, kuma ya sanya ni cikin mutane bayi ababen girmamawa waɗanda za a karrama da gidan aljanna. Sai ce
وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا
Ya kai ma'ana in an dora bene zai ɗauka ko kuma zai kare. Ashe kowane irin abu sai ka nemi mai ahalinsa. Abin da ya shafi kiwon lafiya sai ka samu masana ta fuskar kiwon lafiya, likitoci, komai a baki haƙƙinsa a cikin rayuwa in ana son rayuwa ta yi daidai. An gane ko? Wa amruhum shura bainahum, al'amarin su shawara suke a tsakanin su su musulmi. Idan ma wani abu.